Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 19 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Nabeela Mukhtar Uba ke fata kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya tabbatar gwamnatinsa na baiwa 'yan bindigar da ke adawa da Hamas a Gaza makamai. Mutane da dama na tserewa daga kudancin Beirut bayan da Isra'ila ta bayar da umarnin kwashe mutane daga wasu gine-gine da Hezbollah ta yi sansani. Alhazai daga ƙasashen duniya sun isa filin Muzdalifa bayan kammala tsayuwar Arfa. Ko me ake buƙatar mahajjaci ya yi?
Abin da ake buƙata ga Alhaji Muzdalifa abubuwa biyu ne: a sallan magariba da isha'i a haɗe. Abu na biyu shine mahajjata su huta dan aikin da za a fuskanta zuwa gobe idan Allah ya kai mu.
To yayin da take yau jajiberin babbar sallah, 'yan Najeriya na ci gaba da kokawa kan tsadar kayayyakin masarufi da suka yi tashin gauron zabi a kasuwannin wasu jihohin ƙasar Najeriya.
Ba sauƙi, farashi ya ƙaru sosai. Albasan da muke siya da buhu 100,000 muna sayan kwata 25, yanzu yau 34,000 aka ce za a sai daman a sauƙi. Tumatir ma bai taɓuwa, abubuwa dai sai a hankali.
Muna kuma tafa da ƙarin bayani kan rahoton da ya fallasa yadda aka sayi ƙuri'un wasu kaso na waɗanda suka yi zaɓe a babban zaɓen ƙasar Ghana na bara, amma sai mun saurari labaran duniya tare da Zulaiha Abubakar.
Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya tabbatar gwamnatinsa na baiwa 'yan bindigar da ke adawa da Hamas a Gaza makamai. Wata kabila da ta yi sansani a Rafah ta yi iƙirarin samar da tsaro ga jerin gwanon kayan agaji, amma aka zarge su da sata. Da yake martani game da ikirarin cewar yana baiwa ƙungiyoyin masu laifi makamai, Mr. Netanyahu ya ce ya yi amfani da abokan adawar Hamas wajen tserar da rayuwar sojin Isra'ila. Wani ɗan siyasar adawa ya ce Mr. Netanyahu ya zama barazana ga tsaron ƙasar Isra'ila. Mutane da dama na tserewa daga kudancin Beirut bayan Isra'ila ta bayar da umarnin kwashe mutane daga wasu gine-gine a inda Hezbollah ce sansani. Sojoji sun ce nan ba da jimawa ba za su kai wa gine-ginen wato ƙarƙashin ƙasa hari, yankunan da ta ce ana amfani da su wajen ƙirƙirar jirage marasa matuƙa. Isra'ila na ci gaba da kai hari ta sama a yankunan da ta ce suna da alaƙa da Hezbollah, duk da tsagaita wutar da aka cimma a watan Nuwamba. Cacar baki ta ɓalle tsakanin Donald Trump da tsohon mashawarcinsa Elon Musk bayan attajirin ya soki sabuwar dokar harajin shugaban ƙasar. Yayin ganawa da 'yan jarida a Washington da shugaban gwamnatin Jamus, Mr. Trump ya ce attajirin ɗan kasuwar ya juya wa dokar baya bayan an datse tallafin motoci masu amfani da lantarki da suka hada da Tesla. A makon da ya gabata ne attajirin ya fice daga fadar White House, kuma daga lokacin ya matsa lamba wajen sukar yadda Mr. Trump ke kashe kuɗaɗe, abin da ya ce zai karya arzikin Amurka. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Shugaba Trump ya karɓi baƙuncin shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz a fadar White House.
There have been multiple eyewitness reports of Israeli troops opening fire, but Israeli officials have dismissed most of this as fabrication from Hamas.
To da fatan mai sauraro zai mana afuwa. Shugaban Amurka Donald Trump cikin raha ya bayyana shugaban gwamnatin Jamus a matsayin muhimmin wakili na Jamus. Sannan ya ce yana tunanin abin da suke buƙata shine kyakkyawar alaƙa, sai sauran abubuwa su biyo baya, kuma za su kulla yarjejeniyar kasuwanci. Shugaban gwamnatin Jamus ya ce za a wato ƙara samun haɗin kai tsakanin ƙasar da Amurka. An sa wato ana sa rai tattaunawar ta bayar da hankali game da batun harajin kasuwanci da kuɗaɗen da za a kashe wa tsaro da kuma yaƙi tsakanin Ukraine da Rasha. Ƙungiyar nan mai sarƙaƙiya da Amurka da Isra'ila ke goyon baya wadda ke gudanar da rabon kayan agaji a Gaza ta ce ta buɗe biyu daga cikin cibiyoyinta. An rufe wuraren rabon kayan abincin ranar Laraba bayan an buɗe wa Falasɗinawan da suka je karɓar abinci wuta.
Ministan tsaron Isra'ila mai ra'ayin 'yan mazan jiya ya ce ya gano wato yadda aka gano gawarwakin wasu tsofin wato 'yan Isra'ila abu ne da ya nuna cewa sojoji ne kawai za su iya dawo da sauran waɗanda aka yi garkuwa da su gida.
There have been multiple eyewitness reports of Israeli troops opening fire, but Israeli
Wakilin BBC ya ce ganau sun bayar da rahotannin yadda sojojin Isra'ila suka buɗe wuta, sai dai jami'an Isra'ila sun ce Hamas ce ta ƙirƙiri yawancin rahotannin. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.